Tirƙashi, asiri ya tonu a kan wato Boko Haram. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji cikakkun rahotannin namu da muka zo muku da shi. Tsohon shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin sojoji ya magantu kan zargin da ɗan majalisar Amurka ya yi. Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya bayyana cewa ba za a ce zargi ne kawai ba, wannan abu ne mai matuƙar girma, dole ne gwamnatin Najeriya, musamman Majalisar Dokoki, su dubi wannan batu kuma su ɗauke shi da muhimmanci, su bincika domin tabbatar da ingancinsa. Ɗan majalisar, wanda ya shafe fiye da shekaru 20 a zauren majalisa ba tare da tsaiko ba, ya ce dole ne gwamnatin Najeriya ta nuna damuwa kan bayanin da wani ɗan majalisar wakilai na Amurka Scott Perry ya yi, duba da cewa an jima ana shakku kan cewa wasu ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da ke aiki a yankin arewa maso gabas mai fama da rikici suna goyon bayan ayyukan 'yan ta'adda. Ndume ya ce wannan zargi babban abin damuwa ne, musamman ma saboda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da Scott Perry ya ambata ita ce BH wato Boko Haram, kuma BH Boko Haram sun addabi yankin arewa maso gabas har da wasu sassan Najeriya. Kun tuna da cewa BH wato Boko Haram sun tayar da bam a hedikwatar 'yan sanda da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya UN, United Nations, a Abuja, kuma an samu asarar rayuka mai yawa. Don haka dole ne gwamnatin Najeriya ta nuna damuwa. Ina cikin damuwa, amma hukumomin tsaron Najeriya sun taɓa bayyana hakan a fakaice sau da dama, har gwamnatin jihar Borno ta taɓa nuna shakku kan ayyukan ƙungiyoyin agaji a yankin. Na tuna a lokacin Laftanar Janar Tukur Buratai, Rundunar Sojojin Najeriya ta samu bayani a kan hakan har ma ta kai farmaki a ofishin USAID ko na Majalisar Ɗinkin Duniya (United Nations) a Maiduguri. Haka kuma a wani lokaci gwamnan jihar ya samu bayani. Sannan jami'an tsaro suka kai sumame a wata ƙungiya da ke koyar da wasu ma'aikatanta yadda ake amfani da bindiga. Mun daɗe muna mamaki daga ina waɗannan mutane ke samun kuɗaɗen shiga. Ɗan majalisar na jam'iyyar APC ya ƙara da cewa miliyoyin fararen hula sun rasa matsuguni kuma sama da mutane 5,000 sun mutu tun daga lokacin da yaƙi da ta'addanci ya fara kusan shekaru 20 da suka wuce a jihohin Borno, Yobe da Adamawa da ke yankin arewa maso gabas. Ndume ya kuma ce kamata ya yi Najeriya ta fara bayar da taimakon jin ƙai ga wasu ƙasashen, ba wai ita ce kaɗai kullum mai karɓa ba. Wannan al'adar dogaro da taimakon wasu ƙasashe ba shi da kyau a gare mu, saboda Najeriya a wannan lokaci ya kamata ita ce ke bayar da taimako ba wai ita ke karɓa ba, inji shi. Wannan kamar wata kakkausar gargaɗi ce a gare mu duka da ke cikin gwamnatin, muna da komai, matsalarmu Kawai ita ce shugabanci. Dole ne mu gyara hakan domin mu amfana da abin da muke da shi kuma mu kare mutuncinmu. Kun ji yanayin batun da wato Isa Ali Ndume ya yi. Fatanmu Allah ya shirya mana.